Alamomi na nuni da cewa Najeriya za ta dawo turbar da take, kasancewar da rufe da boda ta aka rufe ta tun wancan lokaci, kuma farkon haɗan shugaba Muhammadu Buhari, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya, ya tabbatar da batun buɗe bodar. Akwai magana da ke tabbatar da cewa za a buɗe dukan bodojin Najeriya, musamman ma bodojin da ke kan tudu, wanda an dai ba ku manta ba, shugaban Muhammadu Buhari a farkon hawa mulkinsa ya rufe waɗannan bodoji kusan tsawon shekara 8 kenan, wanda abincin waje ya yi tsada ka kuma hana shigo da motoci ga 'yan kasuwa. Sai dai kuma wannan tsari da alamar zai dawo nan ba da jimawa ba, domin kuwa shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya magantu dangane da batun kulle bodoji, kuma akwai ikirari da aka tabbatar da cewa za a buɗe wannan boda domin shigo da abinci da kuma sababbin motoci, kamar yadda 'yan kasuwa suka ci gaba. Dai ba ku manta ba, 'yan kasuwar motoci sun shiga halin ha'ula'i lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya hau, bayan da kwastam ke bin su, wato duk inda suke sana'a suna kwashe motocin da kuma hana kawo sababbin motocin. Illa iyaka za a iya cewa bodar kudancin Najeriya nan ta Lagos kusan ita kaɗai ce ake fitar da wani abu a kanta, wato bodojin ruwa. Sai dai kuma mafi akasarin talakawa da kuma mutanen arewa suna amfani ne da bodojin ƙasa. Wannan yasa 'yan arewa suka fi shiga mawuyacin hali da kuma talakawa sakamakon kulle waccan boda da shugaba Muhammadu Buhari ya tun a wancan shekara. Kuma ya zuwa yanzu ana ganin buɗe bodar, matuƙar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya buɗe wannan boda, za a iya samun ayyukan yi su ƙaru. Sannan kuma talakawa da dama ne za su samu ayyukan yi, duba da yadda akwai leburori da kuma dubun dubatan mutane. Ko da ma a bada izini a dinga yi wa shinkafa duti, a don kuma kawo motocin ana masu duti. Hakan ka iya taimakawa 'yan kasuwa domin Najeriya ta dawo kan turbarta da kuma tattalin arzikin da take ciki. Ya zuwa yanzu dai mutane da dama ne suka nuna jin daɗin su da wannan sanarwa, wadda ta tabbatar da cewa akwai magana ta musamman da kuma yunƙuri da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi na buɗe bodojin Najeriya rankatakaf, domin dai a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba tun kafin zuwan shugaba Buhari.